Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya ta kashi na 41. Ji da idanunta sun fara ganin bibiyu, ta sa hannu ta dafa bango da sauri. A hankali ta ringa tafiya har ta kai kanta cikin ɗakinta, sannan ta rufe kawai ta wuce kan kujera ta zauna. Kuka kawai ta fashe da shi tana ɗan dukan ƙirjinta. Tana juyo alamunsu da alama fita suka yi, sai dai takaici ya hana ta miƙewa. Kai tsaye gidan mami ya ajiye su, don dama sun sanar mata kuma ita ta ce su zo. Hala ta rungume su cikin jin daɗi sannan suka shiga cikin ɗaki. Mami ta shigo, mai aikin tana biye da ita da abinci. A ƙasa ta ajiye sannan ta juya. Shiru suka ɗanyi kafin ta ce, "Ku sauko ku ci abinci." Ya kuma Hala ta soke kai kayan nan ɗakin da za su zauna. Miƙewa ta suka fito ta wuce da kayan ɗaki, su kuma suka fara cin abinci. Rama ta ce, "Me yasa kika hana Najib shigowa?" Ta ce, "Kin manta da ya so auren Hala? Haka kawai kan mami ta ɗauka muna so mu haɗa su ne muka ce za mu zo." Sai da suka gama cin abinci sannan mami ta shigo, ta kalle su duk idanunsu ya canza. Shi kan Muzahir yana kwance dan daman zazzaɓi ne yake damunsa. Shi yasa mijin ya bata ta ɗauko shi. Sun ɗan yi shiru kafin mami ta ce, "Me ke faruwa?" Rama ta matso kusa da ita ta ce, "Mami, shi ke na rayuwar mu ta ƙare dan Abba ya gama yayi mana rigar mutunci a duniya." Kallon mamaki ta mata kafin Ramatu ta fara zayyane mata abin da ke faruwa. Hankalin mami ba ƙaramin tashi ba, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle muna cikin tashin hankali." Haka suka zauna suna tattauna abin da ke faruwa dan ba ƙaramin ɗaga mata hankali ba. Halakam da ke cikin ƙofa ta zo kawo Muzahir magani, ta ji suna maganar. Hawaye ne kawai ya shiga zubowa. Lalle ya Sadiq ya ga bala'i a gun mutanen nan. Yanzu kam ta tabbatar ya bar ta har abada, dan ta san ko da wasa ba zai yarda su haɗa zuri'a da ita ba, tunda ita koyaya jinin Ummi ce. Kofar da aka buɗe ne ya sa Abba ya miƙe da sauri, kai ka ce wani abin za a bashi. Ya ƙara suna washe baki ya ce, "Yallaɓai, tun ɗazu nake jiran ka." Wani banzan kallo ya mai ya ce, "Ka zo ka koma gidanka, zaka ji sammaci daga kotu, wanda su ne za su yanke maka hukunci kafin mu ƙarasa binciken mu." Abba ya rikice ya ce, "Dan Allah ku rufa min asiri, kar ku bari abin nan ya kai kotu. Dan ya kai kotu wallahi gaba ɗaya duniya sanin halin da ake ciki za su yi." Kasa shi da sauri ya ce, "Malam dakata, ba dai kai ana ka taɓin ƙwaƙwalwa, wannan abin binciken sirri ne ba." Kallon sa ya ce, "Taɓin ƙwaƙwalwa? Kai na san ban haife ka ba, amma na tabbatar da a ce haihuwar kaji ce zan haife ka." Dan idanun sai murza kafin ya dariya ya ce, "Lalle da gaske mutumin nan akwai abin da yake damun ka. Me kake magana kamar wani yaro ɗan shekara 5?" Abba a fusace ta yana neman makure shi, hakan yasa ya ɗan yi tafi, dan security suka shigo. Ya nuna shi da yatsa ya ce, "A TV ana nuna ka kamar mutumin kirki, ashe ta bai suke nuna ba sani ba. Sannan wallahi ka ji na faɗa maka, kada ma ka kuskura ka ce zaka bar ƙasar nan, dan duk komai naka an dakatar da shi, hatta bankin ka ba kai saka cire kuɗi ba. Passport ɗinka ma an saka shi a blacklist, dan haka dole ne ka zauna ka jira a gama bincike sannan kotu ta yanke ma hukunci." Yana kaiwa nan ya juya yana neman tafiya. Abba kamar mahaukaci ya dawo gabansa kawai ya sa gwiwoyinsa a ƙasa ya ce, "Yallaɓai, dan Allah na roƙe ka da Allah ka taimake ni. Ina da kuɗi da yawa, wallahi duka zan baka. Gaba ɗaya abin da ke faruwa sharrin sa na magaji ne shi da ɗansa Sadiq. Wallahi munafurci suka haɗa suke son ganin bayan rayuwata. Zan baka duk abin da na mallaka, dan Allah ka cece ni." Kallon sa ya cikin takeici kafin ya dan matsa kaɗan ya ce, "Wai me ke damun ka ne? Na ɗauka na sanar da kai cewa wannan abin daga sama da ni aka samu shi. Ni ma iko ake bani da yanda zan yi na taimake ka. Ko da ko komai naka zaka bani. Malam kaga ka rufa min asiri ka ji da kanka." Yana kai nan ya fita. Haka Abba ya fito gaba ɗayan ga gan shi cewa zaka yi ba kalau yake ba. Sai da ya fito ya ga ashe bai fito da mota ba, su ne suka zo suka ɗauke shi. Wayarsa da aka bashi ya ɗauka ya fara kira nan Najib. Jin ta yi a kashe, ya kira ta Ummi ita ma haka. Ji yake kamar ciwon sa na neman tashi, hakan yasa ya dan fara ƙoƙarin jingina da bango, dan ya fara jin alamun jiri. Saura kaɗan ya faɗi ya ji an riƙe kafaɗarsa. Ba tare da ya juyo ce, "Na gode." Magana ce ta yanke ganin saurayin da ke tsaye a bayansa. Sadiq ɗan kalle shi, Abba cikin ɓacin ya fizge jikinsa ya ce, "Wai me kake yi a nan?" Ya ce, "Sorry, kar fa ka ɗauka gunka na zo. Isuwa ta kenan na kawo musu wasu takardu zan wuce gida." Abba cikin wuce ya kuma rigar Sadiq ya ce, "Sadiq, Allah ya tsine maka ya tsine wa aka gaba ɗaya. Kun cuce ni, kun cuci rayuwata, ba zan taɓa haife muku ba dukanku." Kwace rigarsa Sadiq ya ce, "Abba, ka ji da baki na nemi yafiyarka? A wani dalilin zan nema? Bayan ko ka nemi tawa yafiyar bana jin zan iya yafe maka." Abba ya kalle shi sosai ya ce, "Sadiq, wai kanka kalau kuwa? Ni fa na fi mahaifinka matsayi, ko ka manta ni ne na rene ka haka kai haka? Ta yaya za ka bari iyayenka su dinga zuga ka? Mutanen da ba san darajar ka ba, ko ka manta da sa hannun kakarka?" Kasashe yana dariya ya ce, "Wow, Abba, wow. Har yanzu ba za ka tuba ga Allah ka fahimci laifin da kawo mutanen shine yake tasiri akan ka yanzu ba?" Ya dan jinjina kai ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, hannun inda da ka sa rinka raba ta da ɗanta bai yi tasiri ba. Domin a yau ɗin ina tabbatar maka za su fahimci juna da ɗanta. Sannan zai yafe mata, dan in ya ji komai zai fahimci lalle ba shakka duk abin da ta yi saboda shi ne. Kai fa, Abba, ka taɓa yin abu domin farin cikin 'ya'yanka? Ba na ji ka taɓa tunanin inda laifinka zai shafe su. Na tabbata kuma har yanzu baka yi tunanin su ba. Abba, wannan hali naka." Kawai girgiza kai ya juya yana neman koma mota inda Munir yake. Abba cikin hanzari ya ƙara so ya riƙe hannun rigarsa ya ce, "Sadiq, dan Allah ka taimake ni, wallahi ba zan iya zama a kurkuku ba. Dan Allah ka wasa ni magana ya taimaka. Ai ni ko banza yayan mahaifiyarka ne ko? Sannan shi ma Sani ai ni mijin yayansa ne ko? Me kuke tunani zuwa za ta ji in ta ga abin da kuka aikata mu?
Baki kawai Sadiq ya buɗe na kallon shi kafin ya ɗan fizge hannunsa kamar zai yi magana. Sai kuma ya fasa kawai ya juya ya shiga mota. Munir ya ja suka wuce. Abba ya ɗan dafa goshi. Wai yau Sadiq ne yana kallon sa bashi da mota da za ta kai shi gida, amma ya hau mota sai ya gaba. Bai ko ce ya shigo ya ajiye shi ba. Hannu ya sa ya ɗauko wallet ɗinsa, sam ya manta bai zuba kuɗi a ciki ba saboda tashin hankali. Shi kuma dama ya saba duk safiya yake cika wallet ɗinsa da kuɗi. Da daddare yake cirewa in akwai ragowa. Waje ya fito ya fara kallon hanya. Shi kam ko za a mutu ba zai kaskantar da kai ne taimako a kai shi gida ba. Ba kuma zai hau adaidaita ba ta zuban masa da mutunci. Komawa ciki ya dinga zabgawa su Najib kira amma shiru. Haka ya ta kiran su Lado amma su ma sun ki ɗauka. Lalle zai ci uban yaran nan in suka yi gangancin sace mai ɗayan kuɗin da ba wanda ya sani. Gabansa ne ya faɗi, lalle ba zai ba kuɗin sa gun yaran nan ba. Dan ya tabbatar duk inda suke daraja shi in wannan tsinannen Sadiq ɗin ya hure musu kunne. Bai san me za su aikata mai da shi ba. Fara tafiya yayi, ai ko tafiya minti 10 bai ji ya gaji. Gashi sai raba hanya yake yana tsoron kan mutane su gane shi. Jin ya fara ke dan tara adaidaita ya ce kai shi kusa da layin saboda yana tsoron kar a gane shi. A cikin ma sai sun kai da kai yake har suka isa. Mai adaidaita ya ce ba ni 250. Abba ya ce ka yi haƙuri saurayi, zan shiga gida zan aiko mai gadi ya baka. Ya kalli gidan da suka yi fakin ya ce nan ne gidan naka? Ya ce a'a, cikin layin nan zan shiga in fito. Mai adaidaita ya duro daga cikin mota ya ce lalle malam ka zo da renin wayo. Da girman ka amma kake neman cuta ta? To wallahi sai dai na bi ka har gidan ka ɗauko min. Abba cikin ɓacin rai ya ce kai baka da hankali ne? Ni kake magana haka? Nan faɗa ya fara neman kaurewa. Mai adaidaita ya ƙwace agogon Abba ya ce ya ɗau kuɗin sa. Haka Abba ya taho kamar zai yi hauka ya shiga gida. Tun da ƙofa ya fara shirin cin mutuncin Ummi da Najib, sai dai har ya shiga ɗakin ba kowa. Ɗakinsa an yi kace-kace da shi, kayansa duk a ƙasa. Kofar ɗakin Ummi ya buɗe ya ɓace, tana zaune ta baza tagumi. Yau Ummi ko foda bata shafa ba duk son kwalliyar Ummi kuwa. Yana shiga ya hau masifa akan wai ta bar mai ɗaki kamar na mahaukata. Sannan akan me ba za ta zo ta ɗauke shi ba. Wani kallo ta mai kamar mara laka a jiki, bata ce komai ba ya ce, wai zuwa baki ji me na ce miki ba ne? Ta sake kallonsa ta ce, Bashir, da da safe a koro Rahama da Ramatu, ina ji ma hadda saki, sannan Najib ma ya bi su. Abba cikin rashin fahimta ya ce ban gane ba. Ta mai wani kallo ta ce, laifinka ya kashe wa 'ya'yanka aure, sai ka shirya zama da su a gida. Hankalinsa ne ya tashi ya hau jero mata tambayoyi. Miƙewa da ta wuce toilet ba tare ta tanka mishi ba. Abba ta kai ce ya kama shi ya fita yana masifa. Kowa ya ta juya mun baya, ni ma zan ɗau mataki, kuma na tashi ɗaukar fansa ba wanda zan ragawa. Ehe. Har ya shiga cikin falon sanda yake yi, auta hannun ta riƙe da jakarta ta mai alamar bye bye cikin magana mara sauti. Sannan da fita ta rufo ƙofar gidan a hankali. Cikin shiga a hankali ya buɗe ƙofar ɗakin, tana kwance kamar mai bacci, sai dai gefen ta labarin Nobel na babana da mijina take sauraro a YouTube. Gaba ɗaya tusan yarinya ciki ne yake damunta, ganin uba ɗan yankan kai mijinta kuma ɓarawo. Jin alamun buɗe ƙofa ya sa ta ce, "Auta ki haƙuri na bai ke kaɗai ko? Wallahi bana jin daɗi ne." Bayan ta zo ya kwanta irin kwanciyar da ta yi. Jin alamun an kwanta ya sa ta jiyo tana cewa, "Auta?" Kasa ƙarasawa ta yi saboda kallonsa da ta yi. Baki ta buɗe za ta yi magana ta ji ya sumbace ta. Kawai ji ta fashe da wani kuka wanda bata san daga ina ya zo ba. Hankali ya jawo ta ya rungume ta a jikinsa, tare da bubbuga mata kafaɗa a hankali alamar rarrashi. Sai da ta gama sanan ta harare shi ta ce, "Allah ya sadiq ba zan huce yanzu ba." Kai ya daga ya ce, "Ba matsala Mira, zan jira haki huce." Dan zare jikinta da ita ce, "Dama na san haka za ka ce." Ya dan kalle ta ya ce, "Ba haka kika ce ba?" Ta ce, "Kuma dan na ce sai kai ma ka ce haka hankali a kwance." Ya dan buɗe baki kafin ya ce, "Bibi wannan rigima wai yaushe ta ƙara haka?" Ta dan kwantar da kanta bata ce komai ba. Hannu ya sa a saman fuskar ta ya ce, "Wannan ramewar da kika yi ta yi yawa kwana biyu." Hannu ta sa a saman cikin ta ce, "Bayan ina ta ƙoƙarin faɗa ma a waya kana wani zancen daban." Ya dan yi murmushi ya ce, "Da gaske baby ne Mira?" Yanda ya magana ne ya sa ta kalle shi da ɗan raunin idanunta kafin ta ɗaga kai alamar eh. Ya ƙara rungume ta sosai ya ce, "Thank you Mira, ban san irin farin cikin da nake ciki ba, ji nake kamar." Sai kuma ya ɗan ɗago ta ya ce, "Ban san haka ake ji ba in mutum zai zama uba." Dan murmushi ta yi kawai hawaye suka zubo mata, tana tuno sanda su Ummi suka san ciki ne da ita. A ranar sai da Ummi ta wanka mata mari kamar ita ta yi wa kanta cikin. Sannan Najib tun da ya ji ko ya ganta sai ya riƙe ta. Sadiq dan daga ta ya ce, "Faɗa min yanzu me yake son ci?" Auta ta ce tun jiya ruwan lemon tsami kawai yake sha. Ta ɗan girgiza kai kafin ta ce, "Ba na sha'awar komai yaya, ban ƙi ba in na samu dambu." Ya ɗau waya da sauri ya kira mami. A iya sanin ta Sadiq har yanzu kunyan mami yake saboda ba su gama sabawa ba. Sai dai ji ta ya ce, "Mami, dan Allah Amira ce ta kasa cin abinci tun jiya, yanzu nan dawo take ce min dambu take so." Sai kuma ta je yana dariya ya ce, "Eh mami shine." Kunya ta rufe Amira, da sauri ta ja bargon da ke kan gadon ta rufe kanta. Lalle maza ba su da kunya. Tun daga wannan rana ake kawo mata abinci daga gidan mami na ranar da na dare. Yau kam tunda ta tashi take jin zazzaɓi, sai dai dauriya take ta yi saboda ba ta so su riƙe fahimci halin da take ciki. Dan tsab zai iya hana ta zuwa gidan su momi. Tunda ta kwanta ciwo kullum daga can ake kawo mata abincin ranar da na dare. Auta kuma ta dawo gunta da zama saboda aikin da su riƙe fara a ƙarƙashin daɗi. Tana shiri tana ta yaƙi saboda kar ya gane. Sai dai yanda ya ga tana ta murmushi da dariya akai-akai. Yasa ya ce, "Mira, kin tabbatar lafiya ki kalau dai ko?" Da sauri ta ɗan ja jikinta ta ce, "Kai ya Sadiq, ka manta tun jiya nake ji na garau. Yau fa ko a bakin kura na tsaya sai dai ta gudu ba dai na gudu ba." Ya ɗan buɗe baki kafin ya ce, "A lalle kalau kike.
To ni in na tsaya a bakin kura ai su ma zan yi, sai dai ke da Mubarak ku cece ni. Haka ya ci gaba da zolayar ta tana amsa mai dan tabbas tana son zuwa gidan. Balle kuma daɗi ne yake gayyata ta zuwa cin abincin dare da suke yi duk ranar Asabar. Haka suka je gidan, tana sanye cikin atamfa doguwar riga buba. Sadiq sai dariya yake mata, wai ita dole ta saka ne saboda kar cikin ta ya nuna. Yace ranke daɗe, cikin nan fa sai wata 5 aka ce zai fara fitowa sosai. Ta dan kare sauƙi mayafinta ta ce, kai kenan ya Sadiq. Ni fa Allah kunya nake ji, kaga dai wancan satin ban samu na je ba saboda rashin lafiya. Shi yasa nake ji kamar duk kowa kallo na zai ta yi. Haka suka isa gidan, ita kam ta ki sauke mayafinta daga kan jikinta. Ai tunda suka shiga take ta noke kai ƙasa, ita babbar kunyan ta kowa fa ya san ta yadda ake samun cikin nan. Su kuma gashi sai murna suke taya ta. Dan tunda ta fara ciwo sai ta samu ta zo gidan. Munir da yawanci shi yake kai mata abinci. Mamur ko an hasa take na gari to suna tare da yamma a gidan. Ita kam auta dama tana gunta, Friday take komawa ranar da Sadiq ya dawo. Mummy ce dai sau ɗaya ta je ta duba ta saboda hidimomin da ke kanta. Inna kan bata je ba, haka ma daɗi. Sai dai su ma sun kira a waya sun ji jikin nata. Gaba ɗaya kunya ta hana Amira sukuni, sun Sadiq ya sa ko ta kasa ɗagawa saboda inda yake amsawa cikin farin ciki in ya ji ana tambayar jikinta. Bangaren inda suka je, tana jin sallamar su ta miƙe da kyar saboda har yanzu dai jikin nata ba daɗi. Jikin ya tsufa sai du'a'i dama, balle ita take da ciwo kala-kala. Cikin tsananin jin daɗi take ɗan tafa mata hannu tana lale lale da amarya. Lale lale da uwar ɗana jikan sani. Da sauri Amira ta tsugunna tana gaishe ta cikin jin daɗi ta amsa tana zolayar Sadiq. Ta ce ba dai binki yake duk inda kika yi ba saboda yana son kula da ɗansa. Kanta ta yi ƙasa da shi cikin jin kunya kalaman inna. Sun ɗan yi hira kaɗan wanda take yawanci Sadiq ne da inna suka yi magana na game da aiki da sauransu kafin suka fito tare zuwa babban falo inda kowa yake a zaune. Sai da kowa halar sannan daɗi ya gyara murya ya ce, wancan satin da muka haɗu na so yin wata ƙaramar magana. Sai dai kasancewa Amira da Munir da ke jarabawa ba sa nan, yasa na ɗaga zuwa yau. Na san yanzu dukkan mun ji abin da ke faruwa. A watannin nan mun game da abin farin ciki da kuma baƙin ciki. Abin farin cikin da ya same mu shine na dawo babban ɗan mu gida cikin ƙoshin lafiya. Abin baƙin cikin kuma tsantarsa a hannun yayan matata kuma uwar ƴaƴana. Cike da kuma gwagwarmayar da muka sha gun durƙusar da shi gaban hukuma. Abin farin ciki a cikin wannan lamarin shine duk sanda raina ya ɓaci game da abin da na tsinci kaina da aikata abu mara daɗi, Sadiq ya nuna min na sake duba abin da wata fuska, wanda hakan ne ya sa muka kai wannan lokacin. Sadiq, na gode sosai. Sai kuma ƙaninsa Mahmud wanda a kodayaushe yake ba yayansa ƙarfin gwiwa. Wanda na tabbatar samun ƙanin nan nashi shine ba shi ƙarfin gwiwa akan lamarin nan. Mahmud, na gode sosai da haɗin kan nan da kuka nuna. Mahmud da Sadiq ne suka kalli juna sannan suka yi murmushi. Ya kalli Munir ya ce, Munir, kai ma na gode sosai. Dan a lokacin da hankalin mu ke kan ganin mun hukunta Bashir, kai ne ka kula da gidan nan da mutanen da suke ciki. Shafa bayan kansa yi, wai shi a dole ya dan ji kunya. Ya kalli Auta wacce ta yi rawar ido ya murmushi ya ce, Auta, ke ma mun gode da kula da matar Sadiq da inna da kika yi. Ai wannan babban aiki ne. Dariya ta sa ta ce, Dadi, ai ba komai, matar yayana ce daga kakata. Yanda ta yi magana cikin jin daɗi ne ya sa kowa na gun dariya. Ya dan nisa ya kalli Momi ya ce, Momi, ban san me zan ce miki ba ne yadda kika haɗe kan yarana. Shi kanshi Sadiq da muka samu kwanan nan ya saki jiki a gidan nan sosai. Tabbas shi yasa aka ce ka roki Allah mace ta gari, dan samun mace irin ki tabbas akwai wahala. Wannan kaɗai ya isa in yi ta miki godiya mara adadi domin aiki ne babba mai wuya. Ya kalli inna wacce ta yi shiru tana jan carbi ya ce, Inna, ki yi haƙuri na zafi da na ɗauka. Mahmud da Sadiq sun sanar da ni komai, wanda hakan ya sa na fahimci ke ma haƙƙinki aka shiga. Duk da kin yi kuskure gun ɓoye min, sai dai na san zuciyar uwa akan ɗanta, ba abin da ba za ta iya aikatawa ba. Addu'a da neman yafiyar Allah ita zaki ci gaba da nema, mu ma kuma haka. Har yanzu ba zan ce na daina jin zafin abin da kika aikata ba, sai dai tabbas babu ɗacin sa a raina. Na kuma sa a raina wannan ita ce kaddarar da Allah ya ɗaura mu. Ita ce kaddarar da Allah ya ɗaura wa Sadiq. Ina ta dan matse kwalla idan da suka fara taruwa, da sauri auta ta mika mata tishu ta fara gogewa. Idan sake murmushi ya ce, Amira. Kallon sa da sauri, gaban ta ya dan faɗi kaɗan saboda yanda ya kira sunanta. Ke ma mun gode sosai, mun gode da kasancewar ki zuri'an mu, wacce muke sa ran haifa mana babban jikan gidan nan. Mun gode da kasancewa da Sadiq da kika yi a lokacin da ba mu tare da shi, a lokacin da yake neman taimakon ƴan uwansa. Nan fuska ɗan sake yin hira, mata suka ja gefe suka ci abinci, su ma maza haka. Tun daga wannan rana Najib in ya shigo ɓangaren sa kawai yake shiga ya kwanta, da sassafe yake fita. Yanzu gaba ɗaya kuma gidan da Amira ta zauna, dan haka zai je ya zauna ya shiru, wani sa'in ya yi bacci, wani sa'in kuma ya kunna kallo yayi. Gaba ɗaya rayuwar da ya da Amira a gidan ce take faɗo mai. Lalle haƙƙin Amira kaɗai ba zai bar shi ba. Ya aka yi dinga cutar da ita haka? In yunwa ta kama shi haka zai ɗan zaro ɗan kuɗinsa ya siyo abinci ya dawo. Da kuɗaɗen hannunsa suka ƙare ya sa agogansa da takalmansa a kasuwa gun wani abokinsa. Ya siya ya ci gaba da cin kuɗinsa. Shi kan gaba ɗaya yanzu rayuwar nan ba ta mai daɗi. Baya son rayuwa gaba ɗaya. Sai dai kuma ya fi santa akan mutuwa. Dan tabbas ya san haƙƙin mutanen da ya shiga kaɗai ba za su bar shi a lahira ya ji daɗi ba. Yanzu sam ya daina ko tausayin Ummi bare Abba, ji yake kamar duk su ne suka lalata mai rayuwa, suka jaza mai wannan bala'in. Gidan ba kawai yana zuwa ne dan yana tsoron kawai wani abu ya samu Ummi ba kowa a gida. Dan ya kula ita da Abba ba sa yadda daɗi yanzu sam. Ummi kan gaba ɗaya yanzu magana ma ta daina sai da dalili. Ta kira Salama ta gaji amma sun ki dawowa gunta. Haka ta je gidan mami shi ma amma sam suka iya yadda su dawo. A cewa su aƙila in suna gun mami ma sai mazajen da sun fito saya musu. Ita kamar Ramla da kyar ta bari suka gaisa ma da Ummi dan ɗacin da take ji sosai. Ai in har Abba idanunsa ya rufe, ita a matsayinta na uwa bai kamata ta bari nata idanun ya rufe ba.
Haka ta fito daga gidan cikin sanyin jiki. Yanzu duk ƙawayenta sun janye jikinsu daga gare ta, saboda a lokacin nan kusan kowa ya san abin da ake zargin Abba da shi. Balle harkar social media wanda nan da nan zance zai yaɗu. Shi kuma Abba an dakatar da shi daga aiki, kusan kullum sai ya je an yi mai tambayoyi saboda binciken da suke ci gaba da yi a kansa. Tunda labari ya fara bazuwa a duniya suke shan tsinuwa. Ummi ko fita ta daina saboda tashin hankali da tsanar da mutane suke musu. Ko kuma in ta fita ta ji samari da yaran unguwa suna tsine mata. Hawa ta karamar waƙa ake mata na sun saci kuɗi wai sun sai da mutane. Ita kam kwanan rayuwa kamar kawai yinta take, amma ba abin da yake mata daɗi. Abba wani sa'in kamar wani zautacce za ka gan shi, kullum lissafin kuɗi yake yana sawa a nemo mai saladu. Haka sai ɗau waya ya ta maka musu kira. In ya ji matan nan ta MTN na ce mai waya a kashe take, sai ka ji ya ce to shikenan. Ki tabbata in sun kunna waya ki sanar musu akan su neme ni. In ba haka ba duk abin da ya biyo baya su suka jawo kansu. Ehe. Wani sa'in kuma in ya ji aka ce sai ki ga ya ɗaga waya kamar zai cillar. Sannan kuma sai ya ajiye ya ja tsaki ya ce, ai wallahi ba dan ina da tausayi ba da wayan nan ma na jaki zan bata. To abin ka ga mutum mai tausayi iri na. In ya ga Ummi ko sai ya ɗaure fuska, wai shi a dole ko haƙuri ta zo bashi. Sai ya wahalar da ita zai hakura. Bai san ita kam abubuwan da ke gabanta ma sun fi ƙarfinta ba. Ko bi ta kansa ba ta yi. Magana wannan ba ta so ta haɗo su, dan ji take kamar ta kashe shi ya mutu ita ma ta huta. Sai kam da Sani kullum ya sallah sai ya tsine musu. Dan fa zaka ji ya daga hannu sama yana cewa Allah ka kwashe wannan uban da dan albarka, ka sa su tsiyace duniya ta kisu su zama almajirai. Babban abin da ke ƙara mai takeici yanzu ko ciwon sa ne ya tashi har ya warke ba wanda yake bi ta kansa. Dan ita kam Ummi yanzu ta daina shiga sabgarsa sam, iyakacinta da shi abinci. Shi ma dare mai kawai take ta koma ɗaki. Burinta ƴaƴanta su dawo gare ta. Ga Najib ma ko gaisuwa ta daina haɗa su. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Hakuri kuma da rashin zuwan labarin jiya. Ku kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 42 kuma na ƙarshe a cikin wannan labari. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.